Daga can nesa da su. Take a wurin Aisha ta sake matuƙar rikicewa, jikinta na tsantsar rawa da karkarwa. Hakan da Ishak ya gani ne ya sanya sa sake damƙar hannunta da matuƙar ƙarfi, bakinsa na furta duk addu'ar da suka zo cikin zuciyarsa cikin tsantsar tashin hankali. Kamar yadda sauran ɗaukacin mutanen da suke a cikin jirgin suke. Yayin da tawagar mutanen bakar masarauta kuma suka afta cikin jirgin ruwansu da matuƙar sauri. Tukun suka doso inda suka hango jirgin su Aishatu. Suna masu ci gaba da dallewa direbobin tare da mutanen cikin idanuwa da hasken fitilunsu. Bakinsu kuma na aikin furta kalmar Gargabilu da tsantsar ƙarfi shi ma. Cikin daƙiƙun da ba za su zarta 4 ba suka ƙaraso wurin da jirgin da su Aisha suke ciki yake. Ba tare da sun tsaya jan lokaci ba suka zare makamansu daga cikin jikinsu suna masu ɗaga su sama. Tukun suka yi wa direbobin jirgin nuni da hanyar da za su bi. Cikin tsantsar ruɗu kuwa matuƙin jirgin nan suka nufi wurin da suke nuna masu, hankulansu a bala'in tashi. Domin kuwa ba iya makamansu ba ne abin tsoro, su kansu mutanen da suke a cikin jirgin abubuwan firgici ne ga mutumin da bai saba ganin su ba. Yayin da jama'ar da ke cikin jirgin kuma suka sanya ihu da matuƙar ƙarfi suna masu faɗin sun shiga uku cikin tsantsar tashin hankali. A fannin Aishatu kuwa kallo ɗaya ta yi wa mutanen ta ji cikinta ya yi wata irin murɗawa saboda firgita. Tukun daga bisani ɗan cikin nata ya fara wani irin hutsul-hutsul da matuƙar sauri, ta yadda har na kusa da ita zai iya lura da motsinsa muddin ya kalli cikin nata. Da matuƙar ƙarfi ta runtse idanuwanta tana mai ɗaukar tafin hannunta ta dafe cikinta da shi. Zuciyarta na tsantsar bugawa yayin da bakinta kuma ke aikin furta duk wasu addu'o'i da suka zo cikinsa ba tare da ta san tana yin su ba ma. Ba su dakata ba har sai da suka tura su gefen ruwan nan inda sarki da Barbari da boka mai wutar kasko tare da sauran jama'ar su suke. Shimfiɗar fata ce ajiye daga gefen ruwa wacce jikinta yake ɗauke da jini fata-fata, ɗauke take da kaskon wuta da yake matuƙar ci da wuta, yayin da gefen kaskon kuma aka ajiye wani irin kibiya mai matuƙar tsini. Sai boka mai wutar kasko da yake zaune daga gefen shimfiɗar, yayin da sarki Barbar kuma yake daga tsaye a bakin ruwan nan, gaba ɗayansa a wani irin birkice, domin kuwa ko shigar da ke sanye jikinsa tun ta waccan satin ce ranar da suka fara tsikar tashin hankalin nan bai canza ta ba. Asali ma ko barin wurin kwata-kwata ma bai yi ba har kawo yau, domin kuwa abinci ma a rana bai fi sau ɗaya yake cin sa ba, shi ma sai ya ji yunwa na shirin ana sa miƙewa tsaye. Sosai mutanen cikin jirgin nan suka sake matuƙar firgita, suna masu sakin ihu da salati saboda irin mutanen da suke sake arba da su a gefen ruwan da suka iso yanzu. Daƙiƙa ɗaya kawai na baku, kowane mutum ya zamto ya kama bakinsa, muddin kuma kuka bari na sake jin ihun wani a cikin kunnuwana bayan giftawar daƙiƙon, to ku sani sunan mutum gawa, ko waye ne shi kuwa. Sarki Barbar ya faɗa cikin muryarsa mai matuƙar amo yana mai kallon mutanen cikin jirgin nan. Take kuwa wurin ya ɗauki shiru gaba ɗaya. Yadda ka san ba a taɓa halittar mutum ba, balle a yi zaton a nan wurin ihun ya gama tashi. Yayin da Aishatu kuma ta taune leɓenta na ƙasa da ƙarfi, tana mai dafe cikinta da hannu ɗaya, saboda ta ji mararta ta yi wani irin kartawa. Ga kuma bayanta da ta ji lokaci ɗaya ya riƙe gam. Tana leɓenta ta ci gaba da yi da ƙarfi tana mai faman zare idanuwa tare da gumtse baki, gudun kadda addu'ar da take yi a zuciya ta saɓace ta fito fili. Sarki Barbaru ya ji yayin da shi kuma Ishak yake ta aikin shafa bayanta a hankali cikin tsantsar ruɗu shi ma. Ku shiga cikin jirgin nan yanzu, ku bincika mana ko ina da ina, lungu da saƙo, ku fito mana da duk wani jinjirin yaro namiji da kuka samu. Sarki Barbaru ya faɗa cikin amo yana mai kallon wasu daga cikin dakarun nan nasu. Yayin da su kuma mutanen cikin jirgin nan hankulansu ya sake bala'in tashi, barin ma matan da suka san suna ɗauke da jariran 'ya'ya. Da sauri wata mata da take ɗauke da jinjirinta a hannunta ta sake danna ta cikin hijabinta, jikinta na tsantsar rawa saboda yadda ta ga mutanen nan sun tankaro inda take gadan-gadan. Kasancewar sun riga da sun hango ɗan nata tun farko saboda riƙe sana ta yi a hannunta. Girgiza kanta ta fara yi tana mai ja da baya daga zaunen da take cikin tsantsar tashin hankali da firgici, yayin da su kuma wa'annan dakaran suka ci gaba da doso ta gadan-gadan. Ganin da ta suna dab da isowa inda take ne ya sanya ta miƙewa da sauri tana mai shirin rugawa baya, amma sai dai tana ɗan ƙafar ta ɗaya ta ji ta ta kife ƙasa a kan tana dukan katakon da ke jikin jirgin da matuƙar ƙarfi saboda yadda ɗaya daga cikin dakarun ya sanya ƙafarsa ya taɗiye ta. Gadan-gadan ya ƙarasa zuwa wurin da take yana mai sa hannu da niyyar bincikar ɗan, amma sai ta yi sauri ta ƙara riƙunƙume sa a cikin jikinta. Tana mai fashewa da wani irin gigitaccen kuka mai ban tausayi. Take kuwa shi ma jaririn ya tsanya rai da kuka da matuƙar ƙarfi saboda zafin da matsar da ya ji. Wacce uwar tasa ta yi masa gudun kar a ƙwace mata shi. Tas ta tas tas! Wasu irin ƙaran maruka suka tashi a wurin da matuƙar ƙarfi, wanda suka sake sanya mutanen cikin jirgin ruɗiya da firgiciya, suna masu toshe bakunansu da hannu.
Badakkaran nan ne ya ɗauke matar da wasu gigitattun maruka, saboda yadda ya ga yana miƙa hannu zai karɓi ɗan nata, kuma take sake ƙuƙunƙume sa. Tukun daga bisani ta ɗago tsaye tana mai finciko wata doguwar takobi daga ƙugunsa ya kan matar da ita. Wata irin gigitattar ƙara matar ta saki tana mai rintsa idanuwanta da matuƙar ƙarfi. Fincikar ɗan ya sake yi da matuƙar ƙarfi yana mai mayar da takobin cikin jikinsa ba tare da ya kai ta jikinta ba. Saboda yadda ya ga riƙon da ta yi wa yaron ya yi sakwa-sakwa ta dalilin ihun da ta saki. Tukun ya juya jinjirin riƙe a hannunsa da yake tsala uban kuka yana mai ɗaga ƙafafuwansa sama ya yi gaba. Da sauri matan nan ta miƙe tsaye tana mai bin bayansa cikin tsantsar ɗimaucewa. Ƙafarsa ɗaya ya ɗaga yana mai harbinta da ita ta baya. Hakan ya sa ta tafi taga-taga tana mai kifewa a ƙasa. Kanta ya sake dukan wani icce. Ta yadda har sai da ya fashe jini ya fito, amma a haka ta sake miƙewa tana mai sakin kuka. Yayin da shi kuma wannan badakaran ya ci gaba da tafiyarsa babu ko ɗigon imani tattare da shi. Yana mai ficewa daga cikin jirgin. Kai tsaye doshi kan shimfiɗar nan mai ɗauke da wuta a kanta. Mika aboka mai wutar kasko jinjirin da ke tsala uban kuka yayi. Yayin daga can bakin jirgin kuma wani badakarin ya tare wannan matar uwar jinjirin da take shirin fitowa ne mai sanya ta ta dukushe akan gwiwoyinta. Tana hangen ɗan nata daga nesa. Matsawa sarki Barbare zuwa gaban kaskon wuta shi ma, yayin da boka mai wutar kasko kuma ya tashi daga gurin da yake zaune. Hannunsa riƙe da jinjirin yana mai matsawa gaban kaskon nan. Tukun ya durƙusa yana mai kwantar da shi a kusa da kaskon. Wutsul-wutsul yaron ya fara yi yana mai ci gaba da tsanyarewa da kuka, sai dai kuma har bayan shuɗewar daƙiƙa 10 ko kaɗan ƙafarsa bata taɓa jikin kaskon nan ba, balle har ya tuntsarar da shi. Hakan da suka gani ne ya sanya sarki Barbar buɗe baki cikin muryarsa mai matuƙar amo da firgitarwa, yana mai faɗin ba shi ba ne wannan ma. Da aka matso ka caka masa nasa kibiyar shi ma. Ya ƙarasa maganar da kallon wani badakkare da yake tsaye a gefe. Wata irin ƙara uwar jinjirin nan ta saki saboda jin abin da sarki Barbar ya faɗa da ta yi. Ga kuma ganin da ta yi badakkaran ya yi wurin jinjirin gadan-gadan. Da sauri wannan badakkaran da yake tsaye a gabanta ya damƙi tsintsiyar hannunta saboda yadda ya ga tana shirin ficewa daga cikin jirgin. Yayin da shi kuma wancan da sarki Barbar ya yi wannan magana ya ƙarasa gaban jinjirin nan. Tukunna ya durƙusa ƙasa yana mai sa hannu ya ɗauki kibiyar da take ajiye kusa da kaskon wuta. Sannan ya ɗago tsaye yana mai ɗaga ta sama. Tukun ya yi ƙasa da ita yana mai cika ta a daidai ƙahon zuciyar jaririn. Wata irin gigitattiyar ƙara uwar jinjirin nan ta saki tana mai zubewa a ƙasa sumamma saboda yadda ga an yi wa jinjirin nan nata bai san hawa ba bai dai sauka. Wanda ba shi da haƙƙin kowa a kansa kisan gilla akan idanta. Yayin da Aishatu kuma ta saki wani irin salati da matuƙar ƙarfi wanda ya janyo hankalin duka mutanen wurin. Tun daga kansu sarki Barbaru har zuwa mutanen cikin jirgin nan da suke tare. Tana mai rintsa idanuwanta tare da yarfa hannuwanta saboda wani irin mugun burɗawa da ta ji cikinta yayi. Ga kuma bayanta da ya riƙe gam. Banda jujjuya kai ba tare da sakin nishi babu abin da take iya yi. Gumi ne yanko mata yake ta kowace kafar gashi da ke jikinta saboda da ciwon naƙuda ya taso mata gadan-gadan a kuma lokaci ɗaya. Da sauri Ishak ya dafa bayanta yana mai girgiza kai, hankalinsa a bala'in tashi. Kafin daga bisani kuma wasu irin hawaye masu matuƙar gudu suka balle daga cikin idanuwansa suna tsiyaya akan kuncinsa. Yayin da sarki Barbar kuma ya buɗe baki cikin amo yana mai faɗin, ga wata nan za ta haihu yanzu, don haka ku shiga ciki ku amso mana sauran yaran kafin mu ga wanda zai zo nata. Ya ƙarasa maganar da kallon dakarun nan nasa, take kuwa suka tafi zuwa cikin jirgin domin su amso sauran yaran da suke a ciki, yayin da ta kuma Aisha take ci gaba da sakin nishi. Hannunta dafa da ƙasa ta yi durƙushi, yayin da ɗayan hannun nata kuma ya kasance dire akan cikinta, take ta jin abin cikin nata na motsawa yana neman hanyar fita. Cikin sauri Ishak ya fara buɗe jakar kayanta da take ajiye a kusa da su. Idanunsa na zubar da hawaye. Nadamar barin Aisha ta zo gaisuwar mahaifinta na cika zuciyarsa da ruhinsa. Zanuwa ya ɗauko har kimanin guda huɗu. Ninka guda biyu yana mai shimfiɗa su a ƙasa. Tukun ya sanya hannu yana mai matso da Aishatu da zuwa yanzu ba ta fahimtar komai. Saboda tsantsar azabar ciwon take ji zuwa kan shimfiɗar. Sannan ya ware guda biyu yana mai miƙewa tsaye ya fara ƙoƙarin yin dabara wurin ganin yayi mata rumfa da zannuwa. Ganin hakan da matan cikin jirgin suka yi ne ya sanya wasu daga cikinsu har kimanin mutum huɗu suka yi wurin da suke. Gaba ɗayansu hankulansu a tsantsar tashi, yayin da idanuwansu kuma ke tsiyayar da ruwan hawaye yadda kasan an buɗe famfo. Karɓar zannuwan matan suka yi a hannun Ishak, tukun biyu daga cikinsu suka buɗe su suna masu zagaye Aisha da shi daga tsaye, ya zamto sun mata ɗan ɗaki kenan, yayin da biyu daga ciki su ma suka shiga cikin ɗan ɗakin zannuwa saboda su taimaka mata. A ta ɓangaren dakaran nan kuwa cikin rashin imani suka sake ƙwato wasu yaran har guda biyu a cikin jirgin a hannun iyayensu suna tsantsar kuka. Ɗaya jinjirin duka watansa 2 a duniya, yayin da ɗayan kuma yake da wata 3 a duniya.
Su ma ɗin tahowa suka yi da su zuwa kan shimfiɗar nan. Tukun aka ajiye na farko a gaban kaskon wuta, amma sai dai shi ma har bayan wucewar daƙiƙa 10 da ajiye sa bai bige kaskon nan ba. Hakan ne yasa Sarki Barbaro ya sanya aka lima masa kibiyar nan a ƙahon zuciya shi ma. Wata irin gigitacciyar ƙara uwar jinjirin nan ta saki, tana mai miƙewa a zabure za ta afka cikin ruwa. Amma sai wasu maza guda biyu da suke a gefen wurin da take suka yi saurin kama ta suna masu kai ta ƙasa. Yayin da ihun da ta saki kuma ya dake kunnuwan Aisha da matuƙar ƙaraji, wanda ya ƙara sanya cikin ta ƙara wata irin murɗawa fiye da baya. Cikin tsantsar zafin ciwon da take ji ta sanya hannunta tana mai ɗan buɗe zanin da ake zagaye da ita. Tukun ta zura kanta waje tana mai kai idanuwanta zuwa wurin da Sarki Barbaro suke, wanda hakan kuma yayi daidai da lokacin da wannan badakkaren ya sake ɗaga kibiyar nan yana mai cikawa ɗayan jinjirin ƙahon zuciya shi ma, kasancewar bai bige kaskon nan ba shi ma ɗin. Wata irin gigitacciyar ƙara uwar jinjirin tare da Aisha ta suka saki a lokaci guda, tukun daga bisani kuma sai ga kukan jinjirin nan ya biyo baya da matuƙar ƙarfi. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, cikin masarautar Wasai. A can ɓangaren Gimbiya Fulani kuwa sosai take jin jiki yayin da Hadimar Talare kuma ke tsaye a kanta tana mai faman yi mata sannu tare da sharce mata gumin da take tsatsafowa akan goshinta. Kiran sallar da aka kwaɗa a cikin masallacin masarautar yayi daidai da bayyanar kukan jinjiri da matuƙar ƙarfi. Alhamdulillahi rabbil alamin, Gimbiya Fulani ta faɗa tana mai mayar da numfashi tare da lumshe idanunta, kasancewar abin da ke cikin nata na faɗuwa ita ma mabiyar ta biyo sa. Ayyarare! Hadima Larai ta saki wata mahaukaciyar buɗa mai matuƙar sauti a lokacin da ta kai idanuwanta kan gaban jinjirin, saboda yadda idanuwanta suka mata arba da santalelan jinjirin ɗa namiji. Ƙara sakin buɗa ta yi da matuƙar sauti tukun daga bisani ta durƙusa ƙasa tana mai yankewa yaron jariri cibin shi. Sannan ta ɗauke sa tana mai naɗe sa a cikin wani lallausan shawul tukuna ta juya cikin sauri tana mai kama hanyar waje hannunta riƙe da yaron. Yayin da ita kuma Gimbiya Fulani ta matsa daga wurin da take tana mai mayar da numfashi tare da lumshe idanuwanta. Kai tsaye Hadima Larai ta doshi waje hannunta ɗauke da jinjirin, sannan kuma har lokacin bata bar sakin buɗar da take yi ba, bakinta na furta kalmar Masha Allah, masha Allah, masha Allah da zuwan ka duniya ɗan albarka. Godiya ta tabbata ga Ubangijin talakai mai kowa mai komai. Yau ranar tamu ce mu mutanen gida, domin kuwa karuwar tamu ce ta zo, karuwa irin wacce aka daɗe ana mararinta da jiranta. Haihuwar ɗa namiji ba kowa ba a wanga gida, haihuwar namiji sai ɗiyar sa'a a wanga gida, zama uwar sarki sai 'yar sarki jikar sarki sannan kuma matar sarki. Hadimar Larai take ta faɗa da tsantsar ƙarfi tana mai cigaba tafiya tare da sakin buɗa. Yayin da ɗaukacin jama'ar da ke rayuwa a ɓangaren Gimbiya Fulani kuma suka farfito daga cikin ɗakunansu da tsantsar gudu. Domin kuwa ko da ba su san me ke faruwa ba, muryar Hadima Larai kawai ta sanar da su. A ɓangaren Hadima Larai kuwa, ci gaba da tafiya ta tana mai sakin kalamai iri-iri, hannunta ɗauke da jinjirin da yake ta aikin tsala kuka ko wanka ba a yi masa ba. Tana mai nufar hanyar da za ta sada ta da gurin buga tambarin murna. Kasancewar haka al'adar gidan sarauta nasu take. Muddin wata daga cikin matan gidan suka haihu, to da zarar an yanke wa abin da aka haifa cibi, za a ɗauke sa a tafi da shi wurin buga tambari. Shi kuma wannan tambarin shine ke sanar da duk jama'ar da ke cikin masarautar haihuwar. Saboda tsananin ƙararsa, sannan kuma ba wai kai tsaye ake buga sa ba da zarar an kai jinjiri. A'a, sai sun fara duba sun ga namiji ne ko mace, tukun a ɗauki makaɗi a fara buga sa. Kasancewar kowane jinsi yana da kalar bugun da ake masa. Ta yadda da zarar an buga sa, mutanen da ke cikin gidan suke fahimtar jinsin ɗa namiji ne aka samu, mace ko namiji ta hanyar kiɗan. A yiriri yiriri, Hadima Larai ta sake rankaɗa buɗa a daidai lokacin da ta shiga wurin, tana mai girgiza jinjirin da yake ta aikin tsanyar kuka shi ma. Kafin ka ce tak, tuni mutanen da suke zaune cikin wurin sun fito da tsantsar gudu. Tun kafin su ƙaraso wurin da take ta yaye shawul ɗin da ke ƙudundune a jikin jinjirin, tana mai ɗaga jinjirin sama ta yi musu nuni da shi. Take kuwa wani dattijan tsohon mutum da yake sanye da babbar riga a jikinsa, ya juya yana mai dosar wurin da wasu manyan ƙarafuna suke a kafe jikin bango, wato tambarin murna. Durƙusawa ya ƙasa yana mai sa hannu ya ɗauki wani ƙarfe mai kama da taɓaryar ƙarfe, amma sai da shi wannan dogo ne sosai. Tukun ya ɗago yana mai ɗaga sai ya fara dukan tambarin farko da yake a ɓangaren wurin da yake a tsaye, wato na namiji kenan. Take kuwa wani irin sauti mai daɗi ya fara tashi da matuƙar ƙarfi, ta yadda har sai da ya karaɗe ko ina na cikin masarautar, yayin da su kuma mutanen da ke cikin wannan mahurin suka toshe kunnuwansu suna rawa tare da kaɗa manyan rigunansu saboda yadda sautin yake ratsa su har cikin kwanyarsu. Ita kuwa Hadima Larai ci gaba da ɗaga jinjirin nan sama tai tana mai rawa a tsakiyar filin wurin, yayin da shi kuma jinjirin ke ta aikin tsanyar kukansa. A ɓangaren Gimbiya Waila kuwa tashin take nan daga kan gado, ta ji sautin bugun tambarin samuwar yaro ɗa namiji na dukan kunnenta. Wata irin zabura ta tana mai miƙewa zaune daga kwancen da take akan gado, tukun daga bisani ta fara girgiza kanta tana mai faɗin, "Inna, ba zai yi ba wallahi. Ba zai yi ba wallahi tallahi, shin me bugun tambarin ɗa namijin da kunnuwa na suke juya min yake nufi kenan?"
Ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai miƙewa tsaye. Tukun ta duro daga kan gadon da take yadda ka san wata zarariya. Da namiji a cikin gidan nan kuma? Shin dama akwai wata mai cikin ce bayan Fulani a gidan nan da har kunnuwa na suke jiyo min sautin bugun tambarin ɗa namiji? Ta sake faɗa tana mai juyi a cikin ɗakin nata cikin tsantsar tashin hankali. A'a, babu wata bayan ita da ke da ciki a cikin gidan nan. Kenan hakan na nufin ita ce ta haifo yaro namiji kuma ya zo da ransa. Ina, hakan ba zai yiwu ba, wallahi tallahi ƙarya ne. Ta faɗa da wani irin ƙaraji tana mai kama hanyar waje. Bangaren Gimbiya so ya ba matar mai martaba ta biyu kuwa, fitowar ta kenan daga cikin batirin bugun tambarin samuwar yaro namiji a cikin masarautar tasu, ya daki dodon kunnenta. Da matuƙar sauri ta dafe bangon ɗakinta saboda yadda ta ji ƙafafuwanta sun zame tana shirin kifawa ƙasa. Tukun daga bisani ta koma tana mai zama sharaf a ƙasa. Wato zaman dabaru tare da ɗora hannuwa biyu a ɓangaren jakadiya kuwa tamkar a mafarki. Ta ji bugun tambarin samuwar ɗa namiji na dukan kunnuwanta. Kasancewa ita bata gaiga tashi ba a lokacin. A hankali ta fara buɗe idanunta tana mai yamutsa fuska kafin daga bisani kuma ta yi wata irin miƙewa tsaye daga kwancen da take zumbur tana mai zaro idanuwa waje tare da dafe ƙirjinta da hannu saboda ta jiyo sautinsa na dukan kunnenta da matuƙar ƙarfi, alamun ba mafarki take ba, a zahiri abin ke faruwa kenan. To masu saurare, a nan za mu dakata, ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.